Zargi ne mai ƙarfi da ake yi wa Aliyu Adamu na bawa abokinsa Ɗahiru Musa abinci da guba ya ci. Bayan ya fita hayyacinsa kuma, aka yi zargin cewa Aliyu Adamu da abokinsa sun daɓa wa Ɗahiru Musa wuƙa. Hakan ta faru ne bayan gayyatar Ɗahiru Musa zuwa gidan Aliyu Adamu a jihar Kano don tattaunawa kan batun cinikin fili, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Wannan aika-aika da ake zargin Adamu da abokansa Mubarak Abdulsalam da Sadiq Sunusi da aikatawa na zuwa ne bayan zargin da ake yi wa Aliyu na cewa yana so ne ya mallaki filin marigayin da ke hannunsa. Wasu daga cikin al'umma sun bayyana wa DW Hausa ra'ayoyinsu kan irin wannan abu da ake ganin kamar cin amana ne, wadda ake samu bayan ɓangare guda ya sakankance da ɗaya ɓangaren.
Sunana Mubarak Aliyu. Cin amana ya zamo ruwan dare tsakanin al'ummarmu, wadda cin amana ya kai ga cewa wanda kuke tare yana cin dunduniyarka. Kuma yanzu kusan zan iya cewa son duniya shi ya kawo wannan cin amanar. A baya idan har kana tare da wani abokinka ko ka arziki ne, zaka ga baya ma hassada ko ƙyashi. Amma a yanzu haka sai ka samu ana ta ƙyashi, ana ta gasa da juna, matasa kowa yana so ya kuɗin wuri, wanda duk wannan son zuciya ne, son duniya shi yake kawowa. Wannan abu shi ya kamata a ce malaman musulmai da hankali gadan-gadan suke wa'azi a kai, domin wannan matsalar yana daga cikin abun da ma ya kawo ko da a siyasa da shugabannin da ake zaɓen ba sa yin abun da ya dace, domin kowa son duniya ya mishe ba. Amma duk inda lokacin da malamai suka mai da hankali akan batun nan da ya shafi cin amana, batun nan da ya shafi cewa ga yadda ake zamantakewa da ga kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar na cewa a yi zamantakewa, to ina ga mutane za su rage irin waɗannan mugun ayyuka.
Ita ma Fatima Aliyu ta faɗi nata ra'ayin.
Mutane ba tsoron Allah ba ma, idan aka ce aboki a cikin abokanayen shi ya zo shi yana samu, ko kuma ƙawaye, sai kalla ana baƙin ciki, ana hasada. Mata ma tana cin amanar mijinta, a sa a yi kidnapping nashi, ko kuma ta sa a yi kidnapping yaronta saboda ta karɓa kuɗi, ko kuma su saka a yi kidnapping aboki saboda a karɓa kuɗi. Ka kalli abun da ya faru a jihar Kano, irin misalin irin haka, aboki ya sun haɗa baki da wayansu sun zo sun kashe shi. Yaro ma zai ci amanan baban shi. Baba zai saka yaro a shago, yana kallon kaman yana da shine last mutumin da zai iya sakawa bai cuce shi ba, amma kuma shine first mutum da zai fara cutar shi. Ko su haɗa baki da abokanaye su sa yi kidnapping baban shi, ko kuma ya sa a haɗa baki a rinka ɗauke kuɗin baban ne. Kai dai abu makamantan haka. Cin amana yanzu kan ya zama ruwan dare, abun tsoro kawai. Allah dai ya kiyaye mu.
DW Hausa ta tuntubi masanin zamantakewa Malam Jamilu Ibrahim Muktar na Jami'ar Tarayya da ke Dutse don jin irin dalilai da ke sanya wasu mutane aikata hakan.
Dalilai da dama suna iya janyowa. Akwai misali, akwai zilama na issue na greediness, akwai selfish interest na kawai mutum kawai kansa ya sani, har gasar selfishness suna cikin dalilai. Na uku, akwai kuma koyo daga wasu abokai. Wasu kuma suna iya koya daga kafofin sadarwa, saboda wasu abubuwan a kafofin sadarwa don ana nuna irin wa'annan abubuwan, to mutane dama suna da buƙatar su gaya za a yi su samu ko ta yaya ne, to za su yi cewa to bari su gwada abin da suka gani a media ko a kalle-kallen fina-finai da mutane suke yi. So wa'annan kaɗan daga ciki kenan. To akwai abubuwa da suka jibanci shi kansa na kamar structural conditions, yanayi na tattalin arzikin ƙasa yana iya canza, saboda mai cin amana a da bai kai na yanzu ba. Lokacin misali iyaye da kakanni amana tana da ƙarfi sosai ana yi, amma yanzu matsatsi na tattalin arziki yana janyo wa mutane wasu ɗin koda ba a san ransu ba za su iya cin amanar, wasu kuma da niyya za su iya yi. So wannan kaɗan daga cikin dalilai kenan.
Asirin Aliyu Adamu da abokan nasa guda biyu dai ya tonu ne bayan korafi da ɗan uwan marigayin ya kai ga 'yan sanda a jihar Kano, inda ya ce yana zargin Adamu Aliyu bayan shafe kwanaki ba su ga ɗan uwansu ba. Aka baza 'yan sanda suka kuma yi nasarar kama wanda ake zargi, wadda bincike ya nuna bayan kisan marigayin suka sanya shi a buhu suka yasar a wani kango da ke kusa da gidan Aliyu da ke 'Yan Kusa a jihar Kano. Daga bisani kuma aka yi zargin cewa sun yanke shawarar ƙone gawar marigayin. SP Abdullahi Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Kano, ya yi bayani kan yadda suke tafi da lamari irin wannan.
Kamar yadda yake a sashe na 4 na dokar aikin ɗan sanda wadda aka sabunta ta a shekara ta 2020, abinda yake cewa Police Act 2020. A aikin mu dai shine kare rayuka da kuma dukiyan al'umma. Misali, a ce an zo an kashe maka ɗan uwa, kamar abin da ya faru kowa ya gani a Kano, wani matashi ya kashe mai gidansa, wanda kuma a yayan wanda aka kashe din ya kawo kara, ko mutum ya ci maka mutunci ko ya ci maka zarafi ko ya zage ka ko ya wulaƙanta ka, to za ka iya zuwa kai ka kai gurin 'yan sanda, kuma 'yan sanda hakkin su ne su gudanar da bincike. Na farko abin da za su yi, za su gayyato wa'anda ko su gayyato ko kuma su kamo, ya danganci irin laifin wanda ake zargi, wanda kuma daga nan ne za su gudanar da bincike. In suka bincika suka tabbatar da cewa a laifin nan an aikata shi, to za su tattara duk bayanai da shaidu da jawabai su gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci. In suka bincika suka ga cewa wannan abu ba aikata shi ba, to fa ba za su riƙe mutum su kai shi kotu ba, sallama su za su, saboda aikin mu ne a bin hakkin mutane. Duk wanda aka ci masa mutunci, aka ci masa zarafi, aka cuce shi, aka yaudare shi, yaudaran da akwai laifi a ciki, aikin mu ne mu bincika tare da gurfanarwa a gaban kotu.
A Alhamis ɗin nan dai rundunar ta 'yan sanda a Kano ta gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kuliya don gudanar da shari'a da kuma yanke hukunci bayan jin bahasi daga ɓangarori daban-daban. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.